Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 21. Zinaru ta ce, ai da ka bar ta ita ma sai ta ji komai, domin ta san gaskiyar da idan na faɗa ake zuwa a zugo ka, kai kuma ga ka zuga zugi sai ka zo gida ka fara faɗa. Ta faɗa tana tashi tsaye, ganin yadda ya nufo ta, ɗauke da wani irin ɓacin ran da bata taɓa ganinsa a ciki ba. Dama tun jiya da ya dawo ta ga yanayinsa sai a hankali, ɗazu kuwa tun da ya shirya ya ce zai je gidan Hajiya, ta san sai wani abu ya faru. Yana zuwa ya ɗauke ta da mari ya ƙara mata, ya ce, Zinaru na sake ki, yanzu ki bar min gida. Yana faɗa ya nufi sama ya bar ta tsaye, tana jin zafin kalmar sakin fiye da na marin. Mamaki ya hana ta ko motsi, sai kallonsa take har ya haura. Safiya kuwa komai a idonta ya faru, hakan ya sa ta ɗauki waya da sauri ta fara kiran Hajiya. Tana ɗagawa ta sake fashewa da kuka, ta faɗa mata abin da ya faru, har da cewa daɗi na ta dukan momi. Sai da ta kwashe aƙalla mintoci 10 kafin ta nufi saman ɗakinsa. Tana zuwa ta tura ƙofar da ƙarfi, ta ce, Sadau, ni ka saka? Ta faɗi kalmomin a rarrabe, kuma tana nuna kanta kamar dai bata yarda ba ne. Ko kallonta bai yi ba, ya sauke wayar da ya gama yi yanzu. Ta ce, Hajiya ta ce ka sake ni saboda na faɗa mata na san abin da kuke ɓoyewa ko? To wallahi dama na san idan ka dawo za ta faɗa maka ƙarya da ba gaskiya ba, shi yasa na shirya komai don ha. Da sauri ya sake kai mata mari, duk da yadda gabansa ke faɗuwa. Ya ce, duk abin da za ki yi ki daina saka sunan Hajiya a ciki, har kullum ina faɗa miki cewar darajar ta kike ci, ko yanzu ba don ita ba, da tuni na tsinke sauran igiya ɗayan da take tsakaninmu, don haka ki je saboda ita na mayar da ke. Ya faɗa, wasu irin gangamin tashin hankali na tasowa daga zuciyarsa. Hajiya Zinaru ta ce, saboda dai tana tsoron abun da zan yi, ai na sani ba saboda Allah take cewa ka zauna da ni ba, kuma Sadau wannan wulaƙancin da kamin ka jira ka ga sakamakonka. Tana faɗa ta yi waje. Sadau ya ji kamar ya tsayar da ita. A fili ya furta, Allah ka tsare mu yin sirri da mace. Ubangiji ka ƙara kiyaye min wannan sirrin nawa. Allah, kar ka ba ta ikon fitar da shi har lokacin da zan dawo gare shi. Shi yanzu babban problem ɗinsa ma a jam'iyyarsu ne, ya aikata musu laifi kullum cikin tuhumarsa ake, hakan ya sa kullum baya guri ɗaya. Domin ƙoƙarin cire shi daga cikin jam'iyyar ma suke yi gaba ɗaya. Ko da ya je gidan Hajiya, tana ganinsa abun da ya faru ne ya dawo mata, hakan ya sa take ta kuka. Har ta ƙara faɗa masa cewar kar ya kuskure ya mata wani abu, ko ba komai ta ci gida. Ta haifa masa har yara biyu. Ita dai Hajiya faɗa take masa akan shirmen da ya yi na faɗa wa Zinaru wannan maganar. Sai dai ita Hajiya ba ta san cewar ba ma iya wannan ne ta sani ba. Nan ta faɗa masa har da zuwan Sef da yadda aka kaya. Ta sake roƙonsa akan ya nemi ɗansa su zauna, domin ita tana ji a jikinta cewar Sef yana da dalili. Don Allah ya same shi ya zaunar da shi su fahimci juna. Shi kansa Sadau tun a hanya yake ta ayyana abin da zai mata. Ko wannan marin da sakin ya yi su ne domin ya nuna mata baya tsoro, domin kar ta ci gaba da azabtar da shi, domin a cikin ransa a tsorace yake. Ya san idan Hajiya ta ji asalin abin da ya yi, tsab za ta tsine masa. Yana daga sama ya ga ta fito za ta fita, hakan ya sa ya ƙaraso yana tsayar da ita. Ba ta tsaya ba har sai da ya sha gabanta. Ta ɗago ta ce ya ba ta hanya. Ya ce, ina za ki je? Ta sake cewa idan bai matsa ba za ta ture shi. Ya ce, ban yarda ki fita ko ina ba. Bayan ka sake ni, gidan iyayena zan tafi. Ya ce, ai na mayar da ke. Ta sake cewa ban mai dubo wallahi. To idan kika sa ƙafa kika bar gidan nan ba tare da izini na ba a bakin aurenki. Ya faɗa zuciyarsa na harbawa, domin dai yana tsoron Zinaru da ƙarfin hali. Gidan Yakubu kuwa, izuwa yanzu an koma irin zaman baya, duk da kuwa yanzu Yakubu yana ɗaukar nauyinsu, yanzu ba sa yin komai, sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba, irin nasu na mata. Sun yanke shawarar bayan sallah babba za su daina wannan harkar, ya zama daga su sai junansu ne kawai. Yanzu wata irin soyayya da kulawa suke bawa juna, har ta ci ƙwal ubanta baya, kuma gashi rashin zaman gidan da baya yi yanzu, ya sa suka ƙara samun sararin cin duniyarsu da tsinke. Yanzu kuɗi suke samu sosai ba 'yan kaɗan ba, kasancewar sun sake haɗuwa da wasu hajiyoyin, kuma suna sakar musu kuɗi. Sai dai yawan ciwo da Saddiƙa ke fama da shi, kwana kaɗan ciwon kai ko zazzaɓi, kullum abin da take fama da shi kenan.
Ko shekaran jiya a gidan sabuwar hajiyarsu haka ciwon ya tashi, take ta amai, har sai da ta bata magani sannan ta yi barci. Duk ta ɗan rame, hakan ya sa hajiyar ta ce su je asibiti. Da yake jiya Alhamis, sai suka wa Yakubu magana akan gobe Juma'a za su je wankin kai, kuma suna son bayan sun shiga gidan hajiyar sai su wuce asibiti ne. Sai suka ɓoye masa zuwa asibitin, saboda ko ciwon ma ba su faɗa masa ba. Ɓangaren Yakubu kuwa ta lala ya yi musu, yanzu ba ma sa kwana a ɗaki ɗaya, hakan ya sa ya rasa ta yaya zai ɓullo wa abun, yanzu kowacce a ɗakinta take kwana. Wani lokacin kafin ya dawo sun ci abinci, domin sun daina jiransa. Hakan ya sa ya rasa yadda zai yi, ga dai maganin amma yadda zai zuba ne ya gagara. Yau Juma'a yana dawowa gida bayan an yi sallah, ya ci abinci sannan ya koma gurin aiki. Kuma idan zai shigo yana ɗan shigowa da wani abun. Hakan ya sa wata zuciyar ta ce kawai ya zuba, kowa ya ci a gidan. Ai kuwa ya barbaɗe tsiran nan tas. Ya hau mashin ɗinsa da ya saya ya nufo gidan. Da sallama ya shigo falon, ya samu iya Saddiƙa a falo sanye da doguwar riga, hannunta da makullin mota. Duk da ba su faɗa masa ba, amma shi ma ya lura da cewar ba ta jin daɗi. Gashi ta yi haske, kuma ba ta yawan magana yanzu. Sosai ta yi masa kyau. Yadda ta yi laushin nan duk sai ya ji ta ba shi tausayi. Ga wani irin son kasancewa da ita da ya taso masa. Sai ya ji kamar ya matse ta, ya dinga tura mata wannan tsiran har sai ta cinye. Tana amsawa sai ga Yusra ita ma ta fito sanye da kalar rigar. Ya ce, ina za ku je haka? Yusra ta ce, wankin kai mana, ina ce tun jiya muka yi magana. Yakubu ya ce, amma ai tun safe kuka ce za ku tafi ko? To ba mu je da safen ba, yanzu za mu tafi. Ta faɗa tana kama hannun Saddiƙa ta miƙe. Ya ce, to ga tsire ku zo ku ci kafin ku fita. Yusra ta ce, mun gode, ka ci abunka. Sai ya sake cewa ku jira mu tafi tare. Ya faɗa, domin dai bai yarda da wannan fitar tasu ba. Haka kawai jikinsa bai bashi ba, ko daga ganin yanayin Saddiƙa. A tare suka kalle shi da mamaki, domin dai ba su taɓa fita tare da shi ba, sai dai ko zuwa gidan marayu. Ta ce, ina za ka bi mu? Ya ajiye ledar tsiran, ya ce, gurin wankin kan mana, dama ban taɓa shiga motar ku ba, sai na shiga yau. Yusra ta ja wani tsaki, Saddiƙa dai tana tsaye bata ko iya magana ba, kuma tun da ya ambaci tsire ta ji tana son ci, amma ta kasa yin magana sai kallon ledan take. Ya ce, mu tafi mana. Ta ce, kaga, don Allah ba ma son rashin hankali mana. Ka taɓa ganin inda namiji ya shiga gurin wankin kai ne? Yakubu ya yi shiru, zuciyarsa na ƙara yarda da zarginsa. Haka yana kallo suka fita. Har suka tada motar, ya yi saurin hawa mashin ɗinsa ya bi bayansu. Ganin yanayin jikin nata ya sa suka fara nufar asibitin, wani ƙaramin asibiti suka je, aka haɗa su da likita. Bayan sun zauna ya tambaye su abin da yake damunsu. Tun ma kafin su yi magana, ya gama ƙarewa Saddiƙa kallo, tana faɗin abin da ke damunta yana rubutawa. Sai da ta gama ya bata wata kwalba, ya ce ta je ta yi fitsari a ciki. Sai da Yusra ta taimaka mata suka je, sannan suka kawo masa. Ya ɗauki tsinken gwaji ya gwada, sai ko ya tabbatar da abin da yake tunani. Bai faɗa musu ba, sai da ya kira wata nurse ya sa a duba ko na sati nawa ne. Ba su daɗe a gurin ba kuwa, ta kawo takardar ya duba ya faɗa musu cewar ciki ne na wata ɗaya har da sati ɗaya. Yana faɗa suka miƙe a tare. Ita Saddiƙa ma har ta manta ita ce mai ciwon, domin dai ta tsorata. Kallon likitan suka yi suna haɗa baki gurin tambayarsa, wani irin ciki? Ya kalle su da mamaki, ya ce ciki dai na haihuwa. Yusra ta ce ƙarya ne wallahi, ta yaya? Ina, wallahi ƙarya ne. Likitan da ya lura da kamar irin 'yan iskan yaran da suke yin cikin shegen nan ne, jin yadda suka ruɗe, sai ya ɗan fara kausasa murya, yana cewa su sallame su su tafi wani asibitin. Saddiƙa ma har ta fara kuka, suka sallame shi suka fito. Kamar daga sama, suka ga mutum a gabansu yana tambayar su me ya faru, ganin su a haka. Saddiƙa na kuka ita kuma a rikice. Yusra da abun ya fi zuwa mata a bazata, ta ce wai ciki ne da ita. Ta faɗa tana ba shi takardar da shi ma ba iya karantawa zai yi ba. Sannan ita gaba ɗaya ma ta rikice. Lokaci ɗaya Yakubu ya ji wani irin farin ciki ya mamaye shi, abun da bai taɓa kawowa ba, wai ciki. Anti Hinde kuwa, duk yanda Aisha take tambayar ta wani abu daga labarinta, amma haka ta ƙi faɗa mata. Ta ce, to me ya hana ki zuwa kwana biyu? Na je gidan kuma ina ta bugawa an ƙi buɗewa. Sai a lokacin ta ce mijina ne baya son ina zuwa ko ina, in dai yana nan to bana fita. Ko yanzu ma da na zo baya nan ne.
Ta ce, "Ikon Allah, sai kuma ki ta zama a gida ke ɗaya kamar wata gurguwa?" Ta yi dariya kawai. Suna cikin hira, mijin Aisha ɗin ya kira ta ya ce ta shigo WhatsApp, ya turo mata saƙo. Hakan ya sa ta buɗe wayar da sauri, sai ga hotunan firizai kala-kala, ya ce ta zaɓi wanda take so. Sai ta nuna wa Anti Hinde akan ta taya ta zaɓa. Ta nuna mata ruwan golden mai kyau, sai ta tura masa akan shi take so. Tana jin yadda suke waya cike da wasa da dariya, har yana tsokanarta da irin kalmominsu na ma'aurata masu nauyi. Ita ma tana mayar masa da su, cike da shauƙi da farin ciki har da girmama juna. Ita sai abin ma ya bata kunya. A ranta tana jin ma'aurata suna iya yi wa juna irin wannan maganar ta rashin kunya haka? Bayan sun gama, ta ce ranar Juma'a zai dawo, shi ne fa zai zo min da firiji. Anti Hinde ta ce Allah ya dawo da shi lafiya. Tun ɗazu take son ta tambaye ta aron waya, amma tana jin kunya. Sai can ta ɗauki wayar ta ce, "Kina yin Facebook kuwa?" Aisha ta ce, "Na dai buɗe, amma ban damu da shi ba. Barni dai a WhatsApp da kallon 'yan TikTok." Anti Hinde ta yi search sunan Saif ta shiga account ɗinsa, ta dinga ganin sabbin posting ɗin da ya yi. Har ta yi nufin ta yi masa magana ta account ɗin Aisha, sai ta fasa, ta shiga ta yi login ɗin account ɗinta. Ta tarar da saƙonnin mutane sosai, amma da yake ba ta bi ta kansu, sai kawai ta shiga chatting ɗinsu. Ta ga messages har bakwai. Na farko an ce, "Wacce Hinde?" Sai ya ƙara cewa, "Hinde ta ina?" Ya sake cewa, "Ki magana mana." Ya sake cewa, "Anti Hinde, na gane ki, kina ina? Lafiya dai ko?" Ya sake cewa, "Dan Allah ki yi mini magana mana." Daga haka bai sake magana ba. Sai washe gari ya ce, "Kin sake dawowa cikin rayuwata ne domin ki sake raunana ta ko?" Ya ce, "Ki min magana don Allah." Sai kuma ya sake cewa, "Idan wani abu ne, ga namba na, ina tare da ke a duk halin da kike, don Allah ki kira ni." Tana kaiwa nan ta fashe da kuka. Lokacin Aisha tana kicin, sai da ta share hawayenta kafin ta fara rubutu a rarrabe tana yi tana kuka. "Saif, don Allah ka je ka ba wa iyayenka haƙuri, kuma ka yi aure kamar yadda ni ma na yi. Please Saif, iyaye ba abun wasa ba ne." Har ta shiga cikin gidan kuka take yi, ta zauna a falo, ta ci gaba da yi tana yi tana tunano irin yadda ya dinga mata alkawarin kulawa da kuma nuna mata ƙauna. Har yanzu tana son sa, amma aure ya sa dole ta yi nesa da shi. Dama babban burinta ta neme shi, ta yi masa godiyar wannan kuɗaɗen da kuma ganin yadda ya samu saɓani da iyayensa domin ta gyara idan har za ta iya. Ita kanta yanzu ba ta ma san kukan me take yi ba. Haka kawai ta ji kukan ya ƙi tsayawa. Kamar ɗaukewar ruwan sama, ta tsaya da kukan, domin ta tuno kamar dai ya rubuta nambarsa. Har ta miƙe domin ta koma gidan Aisha, sai kuma ta fasa. Ɗakin Gali ta shiga ta fara bincike, har gurin da bata tunanin za ta ga kuɗi. Sai da ta duba, amma bata ga komai ba. Har da leƙa cikin toilet, nan ma babu komai. Sai ta dawo falo ta dinga dube-dube, nan ma bata ga komai ba. Sai ta shiga ɗakin da suke ajiye abinci, har lokacin abincin kamar ma ba a taɓawa. Ta shiga har cikin tsakiyar ɗakin tana buɗe-buɗe. Wasu kwalaye ta gani kusan guda biyar a jejjere sabbi. Ita kanta bata taɓa buɗe ko ɗaya ba, da yake kwalin taliya ne. Kuma ga wani kwalin a buɗe bai ƙare ba. Sai yanzu ma ta kula da wannan kwalin ya fi na sauran taliya girma. Kuma dai ba na makaroni ba ne. Har ta wuce kwalin ta dawo da baya, ta kama za ta sauko da ɗaya, sai ta ji ya yi mata nauyi sosai. Sai kuma ta hango wata baƙar leda a gefe, ta nufi gurin da sauri, ta ɗauki ledar ta buɗe, ta ga wasu notuna da aka sharo ranar a ɗakinsa, da yake sabon gini ne. Ta ajiye ta dawo gurin kwalin, tana son yau dai sai ta ga wani irin abinci ne a cikin wannan kwalin, domin dai ta kula da cewar ba taliya ba ce, kuma ba makaroni ba ce. Gaba ɗaya zuciyarta a dake, ko tsoro ma ba ta yi. Ita ta ma haƙura da neman kuɗin, domin dai ta yarda da cewar baya ajiye kuɗi yanzu a gida. Da ƙarfi ta jawo kwalin, wanda hakan ya sa gaba ɗaya suka yi kanta. Kafin ma ta yi yunƙuri sun danne ta, har ma wasu na kusa da su sun zubo mata a kai. Da ƙarfi ta kwaɗa ihu, domin dai sun danne ta da kyau. Da ƙyar ta samu ta miƙe tsaye, tana duba ƙafarta da take jin kamar sun targaɗe. Kwali ɗaya ta jawo ta shiga ƙoƙarin yagawa, sai dai an manne shi da gom mai ƙarfi, gashi babu hanyar da za ta fita. Sai ta ɗauko wannan ledar, ta ɗauki noti ɗaya ta farka da ƙarfi. Tsabar ruɗewa da kiɗimewa, ba ta san lokacin da ta yi baya-baya ta faɗa cikin buhuhunan abincin da suka zubo ba.
Hakan da ta yi ya sake bawa wasu kwalayen damar sake zubo mata a kai. Take ta yunƙuro ta miƙe, gabanta na ba da wani irin sauti fat, fat, kamar za ta fasa zuciyar ta fito. Sake kallon cikin kwalin ta yi a karo na biyu, ta dafe ƙirji da baki, ta rasa ma me ya dace ta yi. Take wasu irin zufa suka shiga karyo mata. Duk ta rikice, ta rasa ma hanyar fita. Ta sake kama wani guri za ta fito, ta sake rikitowa ta kurma wani ihun tashin hankali. Haka ta bar gurin nan a buɗe ta fito falo, sai kuma ta kasa sukuni ta koma ɗaki. A fili ta fara salati, ta cire ɗan kwalin kanta, ta shiga goge jikinta. Ta kwashe minti 5 sannan ta ɗan dawo hayyacinta. Ta fara tunanin abun yi. A hankali ta koma kicin ɗin ta leƙa ɗakin, ta ga yadda ta birkita ko'ina. Duk yadda take jin yau ba ta tsoro, amma yanzu jikinta har rawa yake yi, ta shiga uku. Ta koma ɗakin ta sake duba kwalin. Kuɗaɗe ne bugun daloli sabbi sun cika kwalin, wanda tana da tabbacin sauran masu ne. Ta san ba za ta iya ɗagawa ta mayar ba. Sai ta yi ƙoƙarin haɗa bakin kwalin da gom ɗin, ta rufe sai ta fito. Tambayar da ta fara yi wa kanta shine sana'ar mai Gali yake yi, sannan wannan kuɗin waye ya bashi. Lokaci ɗaya maganar da Aisha ta yi mata ya dawo mata lokacin da take cewa, ai wannan gidan na ma'aikatan gwamnati ne, ke ma mijinki ma'aikacin gwamnati ne? Ta tuna tun lokacin da suka yi aure da shi ba su taɓa shiga matsalar kayan abinci ba, domin kamar yadda suke a nan haka a can ma, sai dai na nan ɗin sun yi yawa. To waye ya bawa Gali gida a nan, shi da ba ma'aikacin gwamnati ba? Ta yi tambayar a zuci, sai kuma ta amsa wa kanta a fili, Alhaji Madu. A ranar haka ta kasa ko iya cin abinci domin bata girka komai ba. Tana ta jira ya dawo, duk da ba iya tambayarsa za ta yi ba, amma dai za ta so ya dawo ɗin. Ita sam ba ta taɓa kawo kuɗi za su iya sa ta shiga tashin hankali kamar wannan ba. Haka Anti Hinde har ƙarfe 11 babu alamun barci a idanunta, kusan 12 kuwa ta ji motsin shigowarsa. Dama wasu lokutan ba ta sanin ya dawo, sai dai ta ji kawai yana neman ta idan ya so haka. Wani lokaci kuma sai dai ta tashi ta gan shi, ko da asuba ta gan shi, domin dai baya fashin sallar asuba kullum. Tashi ta ta zauna tana jiran ta ji ya shigo, amma ta ji shiru, sai dai motsinsa da take ta jiyowa. Hakan ya sa ta tashi a hankali ta buɗe ƙofar. Sai ta ga wasu maza su huɗu da wata ƙatuwar jaka sun zauna a falon. Can sai ga Gali ya fito yana ajiye wata jakar a gabansu. Da sauri ta komar da kanta ta dafe baki. Tana tsaye a gurin har suka fita, kafin ta ji ya nufo ɗakin nasa, da yake ita ma a ciki take kwana. Yana shiga ya kunna wuta, ya cire rigar jikinsa ya shiga wanka. Ta buɗe ido a hankali, tana kallon toilet ɗin, tana jin yadda ruwa ke sauka da ƙarfi. Tana kwance ya fito ya saka kayan barci ya kwanta. Cikin ikon Allah sai bai neme ta ba har ya yi barci. Alhaji Madu kuwa babu yadda za a yi ya kasa gane fuskar yarinyar da take zuwar masa a mafarki. Tabbas lokacin da ta juyo tana zagin Bilal ya tabbatar ita ce. Hakan ne dalilin da ya sa a kama ta, amma abin bai tabbata ba. Ita ma Farida kallo ɗaya ta yi mata ta gane ta, sai dai abin yana ta zuwar mata biyu, kamar ita kamar ba ita ba. Shi kansa Alhaji Madu da gudu ya fito daga cikin sashen Bilal ɗin, ya zo har gate yana gudu, wanda sai da kowa ya cika da mamakin ganin hakan. Bayan ya sa a kama ta, ya dawo cikin ɗakin ya samu Bilal duk ya fashe gilashin falon, yana yi kamar zai daki allo cikin masifa da zafin zuciya. Dadi na zuwa ya ce, ina ka samo wannan yarinyar? Ya yi maganar a fusace shi ma. Bilal kuma da ya yi tunanin ko faɗa zai masa shi ma a fusace ya ce, ba ka kore ta ba, ina ruwanka? Leave me alone please. Ya faɗa yana ƙoƙarin shiga cikin ɗakinsa. Alhaji Madu ya kamo hannunsa ya dawo da shi baya, ya ce, see, tell me ina ka samo ta? Ya faɗa da wata muryar da ta sa Alu da Farida har ɗaya daga cikin na hannun damarsa da ya shigo yanzu domin sanar masa da cewar bata kamu ba sai da suka firgita. Bilal ya ce, Daddy, are you okay? Ya faɗa jikinsa na yin sanyi domin dai a karon farko da ya ji ya ɗaga masa murya har haka kenan. Shi ma dai ya sassauta murya ya ce, I am sorry. Ya faɗa yana dawowa da kallonsa ga yaron nasa. Sai dai ya tabbatar masa da cewar ai ta gudu. Ya ce duk inda ta shiga a nemo ta a wannan ranar. Ya ƙarasa cike da bada umarni. Bilal ya ce, Daddy, wai meye duk wannan? Ka san yarinyar ne? Alhaji Madu ya ce, ina son na ganta ne Bilal. Farida ta ce, Daddy, wannan fa ita ce wannan yarinyar da na faɗa maka cewar sun mare ni har na kai su police station suka kwana 3.
Kuma Daddy, su ɗin marayu ne, kamar yadda suka faɗa min ita da 'ya'yanta. Sai da na sa aka musu dukan tsiya sannan na sake su. Ta ƙarasa tana yin fasali. Lokaci ɗaya Alhaji Madu ya sake rikicewa, domin dai tabbas maganar Farida ta tabbatar masa da cewar su ne dai yaran da yake nema. Ya ƙaraso kusa da ita. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya da kuma jin yadda za a ƙarƙare. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.